An yi kira ga Hisba su shiga batun auren G-Fresh da Sadiya. G-Fresh na shan suka kan sakin baki da tona sirrin aure. Batun auren G-Fresh da Sadiya dai da ya zama kanin labaran shafukan sada zumunta ya zama wani abu da sai dai a ce Allah ya mana tsari da aikin da na sani. Domin kuwa lamarin nasu ya wuce abin ayi dariya, ya zarce abin haushi, sai dai addu'a. Tun kafin auren ake ta kwasa 'yan kallo har bayan an yi auren ba daina maganganu da abubuwa marasa daɗi ba daga ma'auratan, wanda har ya kai ga jama'a na jefa zargi a cikin auren. Ko mu ce shi angon, domin shi ya ɗora mutane a hanyar zargin, wanda hakan ya saka ake ganin kamar akwai ƙarancin ilimin sanin darajar aure ma a lamarinsu, wanda hakan ya sa shugaban gidauniyar tallafawa mabukata ta Grassroots Care and Aid Foundation ya yi kira ga Hisba da ta shiga lamarin wannan aure, inda ya wallafa a shafinsa cewa: "Muna kira ga hukumar Hisba da ta gayyaci Sadiya Haruna da G-Fresh. Gidauniyar tallafawa mabukata daga tushe, wato Grassroots Care and Aid Foundation, tana kira ga hukumar Hisba ta jihar Kano. Muna kira ga hukumar Hisba da ta gayyaci Sadiya Haruna da G-Fresh Al'amin akan abubuwan da suke na wulaƙanta aure a social media, TikTok, don kare martaba aure a addini da mutuncin al'ummarmu. Duba ga yadda suke ta kalamai marasa daraja da tozarci a tsakaninsu bayan auren nasu ba wani daɗewa yayi ba, kuma sun ce a hakan aurensu yana nan ba rabuwa aka yi ba. Sannan hakan na ƙara jawo al'ummar musulmi zagi da kallon mu a matsayin wanda ba su san daraja aure ba. AMB Awal Muhammad Larabawa, shugaban gidauniyar tallafawa mabukata daga tushe, Grassroots Care and Aid Foundation." Daga dandalin TikTok kuwa, maganganun angon G-Fresh da ya yi ajiya sun ƙara jawo masa maganganu da jan hankali game da ganin baikensa akan rashin dacewa wannan katobara da ya yi. Daga cikin maganganun da suka fi jawo masa magana su ne batun cewa da yi shi ya alƙawari ya daina zina tun da ya yi aure, wanda hakan ya nuna ya aminta shi mazinaci ne kafin ya yi auren kenan. Kana batun da yi na cewa matarsa ba ta taɓa bashi farin ciki na rana ɗaya ba, wanda wasu suka fassara hakan da ba su taɓa kwanciya aure ba da matar tasa kenan. Sai kuma batun ta yin aure da ya bayyana ana yi masa, har da iyayen 'ya'ya ma ke neman ya aure 'ya'yan nasu.
Tsakani ga Allah, ba zan ɓoye maku ba. Ta yadda kuka bi aurenku, kuka tsara aurenku, bai bi ta ka'idar da za ku zauna lafiya ba, shi ya sanya tun da kuka yi shi kuka gaza samun farin ciki. Na ga wani postin Sadiya tana cewa wai already tana da aure. To abin mamaki, dama kina da aure kuma kika fito kika ƙara aure, ko acting ne ko kuma fim ne abin da kuka yi, wanda har aka ce an ɗaura aure, aka zo aka yi drama a hall, har kika yabe shi, har kuka zo hotel kuna ɗan abubuwa irin like mata da miji. Shin tambaya ta a nan a gare ki, dama fim ne? Allah ya sa mu dace. Kai kuma G Fresh, a matsayinka da farko da ka zo kana magana, ka fara magana irin ta hankali, sai kuma ka zo ka fara magana irin ta masu ɗan ka dai gane. Ka zo ka ce ba za ka faɗi abin da ya shiga tsakaninka da matarka ba wanda ya raba ku, amma kuma ka zo kana faɗin wasu maganganu wanda duk mai tunani mai hankali zai yi tunanin abin da yake tunani zai ɗora a kai. Kana fallasa sirrin rayuwarka ta zaman aure. Kaga ko a nan ya tabbata baka zama uba na gari ba, saboda duk mutumin da zai fallasa sirrin shi na aure, to insha Allahu rabbi ba zai samu kwanciyar hankali ba da zaman lafiya.
Amma maganar da ka fito kai, babu maganar a ce kuskure kai, ƙwaƙwalwarka ce ta samu matsala. Gatan kawai da za a yi mishi, a amshe wannan wayar ta hannunsa, a daina barinsa yana manshurat, yana posting. Kai kaɗai ne namiji? Haba G-Fresh, ka fi kowa sha'awa? Amma ka fito ka dinga irin wa'innan, akwai maganganun da Allah ne ya rufa ma asiri, wani bai san kai mazinaci ba ne. Amma da kanka yau an kai lokacin da za ka fito ka ce wai tun da kai aure kai alƙawarin ba ka ƙara zina ba. Kaga it means a baya ka yi. Kaga bai kamata wannan abun, in akwai wanda da ake ganin ƙimarka, duk lalacewa ka fa akwai mai ganin mutuncinka. Kuma wannan bidiyon wasu burin su su gutsiri iya nan ko su ajiye shi. Kar ka manta duniya ce fa take kallon ka, kuma kowa da irin hankalinsa da tunaninsa. Wallahi di da kake ganin ka kamar ba wani mutum mai kima ba, akwai wanda yana ganin kimar ka. Yau ka fito ka ce ka daina zina, amma hanyar da take bi ma za ta iya sawa ka faɗa zina, gwanda ka ƙara aure. Kuma ba za ka sake ta ba. Ƙanwar mahaifiyarka ce, mahaifiyarka Hajiya ba Allah mata rasuwa ba, ka haƙura da ita. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Kada ku jefa hannunku da kanku da kanku cikin halaka. Ta ina? How comes? Aure na sha'awa, na birgewa, na ɗan lokaci, na wata manufa. Yarinyar nan ta zo ta takura, ko in ce matan nan ta takura, tana son ka, aka samu matsaloli tun wulaƙancin da ta yi ma a rabuwar farko.
Ka watsa wa kowa ƙasa ido, ka nuna kowa ba shi da kima, ka nuna abunku comedy ne, dama set up ne don ka ba wasu haushi. Da ba a san ka da cin mutunci ba, da duk wanda ya ma ko ba da comment, wallahi har a lahira sai mun ba da shaidar ka. Ba ka mairo da mutum, sai dai ka mai da abun wasa. Da you are a classic tun da kai Kano to California a wannan lokacin, wallahi ka kankaro mana Kano, kana rayuwarka wato innocent, gentle, wayayye, responsible da nutsuwa. Mutuwar mahaifiyarka bai sa ka zauce ka haukace ba, sai wata wadda ta gaji da lalacewarta, darajar igiyar auren da ke kanta ne ma ya sa muka ga cewa tunda sun ɗau hanyar gyarawa, mun yi tunanin dan Allah ta auren. Muna roƙa muku shirya, na ce duk abin da za ku yi yanzu, ni dai na gama muku nasiha, ku ji tsoron Allah, ba zan ƙara magana a kanku ba. Amma wannan tona kanka asiri da kai ka fito ka ce wai ka daina zina tun da kai aure, kaga kana nufin a baya ka yi zina kenan. Bai kamata ka fito ka faɗi wannan ba. Akwai abin da Allah rufa ma asiri yayi, kai kuma bai kamata ka fito ka tona kanka asiri ba. Irin waɗannan maganganun da kake, dan Allah stop, please and please forget about it. Dan Allah ka daina wannan magana, saboda ba iyakanka kake zubo da kima ba. Duk wani ɗan Kano ko namiji ko wani mutum da ake ganin shi da sitira, sai a tunanin shi ma yana yin zina a ɓoye. Me yasa Allah ya ce wala tajassasu? Ko kai mai wa'azi ne, kakka bibi laifin da mutum yake a ɓoye, illa ma zahara, sai abin da ya bayyana. Shi yasa ya ce umirna an nahkuma bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Sannan ba za mu gaji da ce miki ke Sadiya ki ji tsoron Allah ba. Wasu za su ce ta yi nisa ba ta jin kira. Wallahi wannan dama ta auren G-Fresh ita kaɗai ce damar ki da ta rage a rayuwa da wani kima ki da mutuncin ki. Allah ba abin wasa ba ne. Baya son ka dinga tuban mazuru. Kin nuna kin tuba, kin yi waye, mijinki mutuwa ka raba, har yana cewa tunda na rasa mahaifiyata babu wanda yake kula da ni sai ke. I love you baby so much, ban taɓa rabuwa da ke ba. Ƙarshe da ce mata, tana ce ma ai kai maraya ne, in ban kula da kai ba da wa zan kula? Yau gashi abin da ke faruwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mutane addu'ar shari'a in sun ɗau hanyar shari'a, domin inna Allah la yahdil qaumaz zalimin, la yahdil qaumal fasiqin, ma'ana baya shirye da fasikai har sai sun nemi shari'a. To auren da kuka yi muga alamun kun ɗauki hanyar shari'a ne, shi yasa muke muku addu'ar shari'a. To amma wannan abin da kika yi, duk wanda ya ɗau hukunci ya yanke da jin iya maganar G-Fresh, bai wa aure adalci ba. Ko da kun gaskiya ne, ƙa'idar shari'a fincin kauɗin hankali ce, sai ka saurari both side, ɓangaren ta da ɓangaren shi. Sannan ba kowa ne yake da hurumin ya dinga magana akan abin da ya shafi aure ba. Wannan social media ita ce musiba. Eh, Zango ya ɗauko issue ɗin matarsa ya kawo, auren ya mutu. Ga G-Fresh ɗin shi ma ya kawo issue. There are many people. Kun ga wannan social media, musamman TikTok, ta zama musiba. Illa man rahimallah. Allah, wannan TikTok ɗin sanadiyansa mun samu lalacewar tarbiyyar mutane. Allah ka kauda mana shi daga arewa, daga Najeriya, daga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ba alkhairi ba ne. Yanzu tsakanin da Allah, G-Fresh, yadda kake rayuwarka da ana ganin ka da tsatse, ana ta zaka zama wani babban artist a nan gaba a Kano, a ce mana alfahari da kai. Akwai wanda da suna tunanin ma America kai karatu, amma saboda surutanka da kake fitowa social media kana ta yi a TikTok da waye, a gane ma iya secondary ce da kai, sannan a gane baka taɓa zuwa American ba, sannan a gane makareci ne kai, sannan a gane cewa yaro ne kai, akwai ƙuruciya a maganganunka. Wallahi da baka wa mutane martani mai zafi kamar da abun wasa, an fi ganin kimaka da mutuncinka. Ta sanadiyar yarinyar nan ko matan nan ka dinga zagin wasu, kana cin mutuncinsu akan kawai mace ta canza ma tunani, kuma abin da kake nema din na jima'in da ita bata baka dama ba. Ka gina aure akan addini, kuma kai kanka ka san ba mai addini bace, ballantana ka ce ka aure ta ne dan addinin ta. To amma ƴan uwa, ya kamata wannan abin ya zama mana darasi. Dan Allah mu daina yaɗa wa'innan maganganun, ba su da alkhairi. Aure in ya mutu al'arshi yana girgiza. Aqdabul halal ila la at-talaq. Halak ne amma Allah bai so, sai an kai matakin ƙarshe ake saki. Da ka ce kai ba ka sake ta ba, diya da za a yi mahaifiyarka ce, ka rabu da hajiya da ta rasu, ka ci gaba da mata addu'a. Ga masu son ka kaki ka tafi wani waje. Dan Allah ni shawarar da nan baka, in za ka ɗauka, ka daina yin manshurat posting, kai shiru akan wannan issue ɗin, ka ci gaba da addu'a in har da gaske kana son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in har da raya sunna ne, sha'awa ka fi kai mutane ba su da sha'awa, me yasa ake jurewa? Ba akwai azumi ba? Ka auri mata huɗu mana in kana da kuɗin da zaka ga masu son naka da ka faɗa. Kai ka jefa kanka cikin wahala da musiba. Ku kuma su Babiyana da sauran masu magana akan wannan issue ɗin, ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan abubuwan. Ya.
Ya kamata a ce yanzu an girma, an daina magana wani abu dan followers ko dan ka ɓata wani rai. Mu zama ƴan uwa, Arewa, Hausa, Fulani, musulmai ne mu duka. In abu ya samu ɗan uwanka, ka ji kamar kai ya sama. Wannan shine haƙƙin musulunci. Allah Ubangiji ka shirya mu gaba ɗaya. Amma wannan social media dole ne za mu daina mai yawan magana saboda illar da ke ciki. Mutum classic, amma kun ga ya sakwarkwace, ya rikice G Fresh. Kai. Wallahi kanan da kake ƙauna kake biyarin da Kano na daga cikin dalilin da ya sa ma har nake tsaya in listening ɗinka. Amma ba ni da time da ina sauraron mawaƙa ko ƴan comedy ko shirme. Dan Allah ka zama nitsatsi. An muku nasiha, an muku nasiha, kun fi so sai mun fara muku addu'ar musiba, addu'ar lalacewa. Ƴan uwanmu ne ku musulmi. Kuma an fito an yi wasu su ce me yasa aka muku mummunan addu'a, kuma annabi ne ya ba mu dama, musulunci ya bara dama, mun yi ta shirya kun ki, har addu'ar saduwa da iyali muka koya muku dan duk ku zauna lafiya, amma kuka ki, kun zo kun ruguza auren. Wallahi sanadiyar wasa da sunnar Manzon Allah, Allah zai iya jarabta dukan mu wallahi. Wallahi al'azim ina ga muku wannan ba magana wasa ba.
Da abin da ta maka, ka je ka samu magabatanta, ko ka samu magabatanka su je su samu magabatanta, a zauna a yi magana. Magabatanku suka shiga suka ɗaura muku aure, ba 'yan TikTok ba, ba duniyar social media ta ɗaura muku aure ba. Me yasa aka zo kana gaya wa mutane cewa matarka ta ma kaza, Sadiya ta ma kaza, ka Sadiya ta ma kaza? I'm not backing Sadiya here. Ba backing ɗinta nake ba, kai ne ka fito kake maganganu, ita ba ta fito ta yi ba. Inda ita ma ta fito ta yi, zan gaya mata, zan fito na faɗa gaskiya. Akan me kana mutum musulmi, kana mutum musulmi wanda muke tunanin cewa kana da kai aƙili ne, kai mai hankali ne kai, kuma ka fito kana faɗan maganganu cewa matarka ta ma kaza, in ka faɗa abin da ta maka sai an tsane ta shekara 10, this and that. Ɗazun nan na ga bidiyon ka kana cewa kai tun da kuke aure da matarka ba wani abu da ya shiga tsakaninku kai da ita. Dan Allah dan annabi, me ya amfanin ka zo kana faɗa wa duniya wannan abin? Dan girman Allah, me amfanin ka zo kana faɗa wa duniya wannan abin? Bai da amfani. Social media ta danna ruɗanka. Social media ta danna ruɗanka. Wannan tunanin da kake ganin cewa an san ka a TikTok, an san ka, za a ganka mutane suna hailing ɗinka, wallahi tallahi isdraji ne wannan, talala ne. Da yawa ba ƙaunarka ake dan Allah ba, kawai suna ganin ka cewa kai kaza kaza ne, kai a e kai kamar ma kai ga kan gaye da kake nan. Ka samu fame, ka samu stardom ta hanyar da ta kamata, ta hanyar da mutane su ce Allah ya saka, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ba a daga ganin ka ana ma wani kallo daban ba. Ka zo ka ce iyayen yara suna kiran ka suna cewa za su aura maka iyayensu. Sun kira ka kai da su a waya, a bar shi sun kira ka din sun gaya maka, ko kuma su matan sun gaya maka kai da su. Kuma ka social media kana faɗa, kana exposing abin da kuka yi, kana tona asirin abin da iyayen suka gaya maka. Yanzu alal misali, yanzu idan yarinya ta zo ta aure ka, ko kuma kuka yi aure, ko nan gaba ne, abin da mutane su tunani shine wannan yarinyar ta aure ka tana daga cikin waɗanda aka yi neman kai da su a gunka. Saboda ka fito ka ce iyayensu suna kiran ka, su ma suna binka DM, suna tallata kansu a gunka. Ya kamata kai tunani, wannan ba rayuwa bace ba mai ɗaurewa, wannan ba rayuwa bace mai kyau.
Tuni dai aka ga Saidan a jirgi, lamarin da ke nuna ta ɗaga ta bar ƙasar, inda wasu ke cewa umara ta koma, musamman ganin wani bidiyo nata tana janye da akwati tana rungumar kaninta gami da rubuta "Na tafi gurin masoyi, sai na zo my fans." A ƙasa kuma waƙar yaban annabi na tashi.
Da ya ce min to sai kun taho, nan take zare mallaka kaina ya kwance, rayuwa nan da nan ta yi kunci har jika. Nan na kasa haɗa ido da shi don jin nauyi kamar haka, wai ni za a yi wa sallama, na shiga uku yau da damuwa. Yaushe za mu Madina yan uwa? To a fasa gayawa shugaba mun amsa kiransa ba nawa, duk da ya ji kace mun tabbata shi kaɗai muka bai wa rayuwa.
Wallahi da shi muka ɗan fare
bar ne maka babbar rantsuwa, mun kare tintini babu mu sai shi ɗin mun yi sifar ruwa. Yaushe za mu Madina yan uwa?
Amin ya rabbal alamin.
Adam, ina godiya.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin cutar HIV sannan kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Ina masu aikata istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske a jikin ɗan adam. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken itatuwa daga ƙasashe daban-daban kamar ƙasar Egypt, ƙasar Sin da ma sauran ƙasashe na Larabawa. Ina masu fama da matsaloli na rashin haihuwa, matsala ta ciwon ƙoda da sikila har ma da ciwon hanta. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsala ta jinnu, iska, sihiri da sammu duk muna ba da magani. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite da Marazen jikin Yunal inda ake gwaje-gwaje. A Kano muna titin Zoo Road opposite Sahad Store cikin Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. Sannan a jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. A jihar Lagos muna Agege Morikas. Sannan a jihar Katsina muna opposite da Riyadul Qur'an. A garin Mubi za a same mu a daidai bakin kasuwa. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa cikin Musayyab Plaza. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi ma za ku same mu a cikin AIB Plaza. Al'ummar jamhuriyar Nijar za ku same mu a garin Yamai. Sannan a Maraɗi muna kusa da kasuwa Grand Marche de Maraɗi. Cibiyar Kashful Alil muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar mu ta Kashful Alil tana marhaba da kowa.